Salamu alaikum. A Lesotho, shugabannin 'yan adawa sun sha alwashin tsaye da rigingimun da aka lashe kwana 11 ana fama bayan da Afirka ta Kudu ta shiga maganar. Shugaban ƙasar Gini Alpha Conde ya yi kira ga duk 'yan ƙasar kan a fito a yaƙi da cutar Ebola wanda ta kashe mutane sama da 2,000.
Tant soit peu, citoyen guinéen doit s'engager dans cette bataille.
A can Sudan kuma, 'yar hamayyan nan wato Maryam Almadi an sake ta bayan tsare ta na wata guda a gidan yari biyo bayan maganar da jam'iyyar ta suka yi da ta 'yan hamayya. A Libya kuma, ma'aikatan tsaro sun ƙara ɗaukan matakan tsaro a Tripoli, inda magoyan bayan sojojin sa kai wato Islamic State militant da ke ƙoƙarin yaɗa tashin hankali a ƙasar. Daga ƙarshe, mamallakan wata mahaƙa a birnin Johannesburg ta Afirka ta Kudu sun sami wani farin lu'u-lu'u mai girma wanda kuɗin shi ya kai dala miliyan 20. Salamu alaikum.